Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 42. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe. Ikram ta tashi daga bacci, ta sha mamakin baccin da ya kwashe ta har lokaci ya tafi da yawa haka. Har ta missing sallah asubahi. Saukar ruwan da take ji cikin toilet ɗin ta ya sanya ta yin shiru tana saurara. Murda ƙofar toilet ɗin ya fito, da kallo take bin sa, idanunta kankance cike da tsiwa, ganin sa babu riga daga shi sai towel daidai waist ya sanya ta rintsa idanunta ta tura kanta cikin pillow. Dan murmushi suke ganin yadda take jin kunyarsa. Sosai kunyar take burge sa. Bakin dressing mirror ɗinta ya tsaya, ya ma rasa me zai yi using da shi. Komai na mata ne. Hand dryer ɗinta ya ɗauka yana busar da sumar kansa wanda ke ɗauke da danshin ruwa. A lokacin yana kallon ta ƙasan idanunsa, sam ta ki yadda ta waigo ta kalle sa. A yadda ya fahimce ta, rashin kunya za ta masa, amma saboda yanayin shigarsa ya sanya ko ɗagowa ta kasa balle ta rashin kunyan ma. Ficewa ya daga ɗaki ya koma nasa, shirya cikin kakinsa, masha Allah ya yi fitinannen kyawu, ya fishi jikinsa da turarensa mai daɗin ƙamshi. Ya sako ƙasa lokacin Baba Asabe na kai kawo tana jera kayan abinci a dining. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe shi. Ya amsa a taƙaice yana mata sanda aiki, ta ce, "Yauwa ranka ya daɗe, abinci ya sauka." "Ok, bari na fito." Ɗakin Ikram ya koma a hankali ya murɗe ƙofar ɗakin. Ikram da fitowarta daga toilet kenan ɗaure da mini yellow towel. Ko gwiwar ta bai kai ba. Kafafunta buɗe, gashin kanta wanda ya fi ƙarfin ta yanzu ya baje har gadon bayanta wanda ke ɗauke da ruwa duk ya liƙe a jikinta. Saman breast ɗinta ɗan bayan ɗan bayyana da kansu suka yi yanzu sun fi ƙarfin fatar jikinta ma glow, yanzu su ma sun fi ƙarfin ta, fatar jikinta ma glowing take. A razan take kallon sa, tana kallon abin da ke jikinta. Shi ma ɗin kallon ta yake sosai, sutura sura take zautar da shi tamkar ya haɗe ta haka yake ji lokaci ɗaya. Duk ta bi ta susuta masa lissafi. Rasa abin yi ita ma Ikram ɗin duk ta daburce. Da sauri ta lalumo hijab ɗinta da ke saman gado ta zumbula tana maka masa harara ta ce, "Lafiya zaka shigo min ɗaki ba neman izini? Laifi ne dan mai gida ya shigo duk inda yake so a cikin gidansa? Tambaye ki nake, zo nan." Ɗauke kai Ikram ta tana ci gaba da harkokin ta ce, "Ba da ke nake ba, nace zo nan." "Mai zan zo ne maka to? Ko sauƙe min zaka yi da kake cewa na zo? Zamana da kai yanzu ma dan ba yadda zan yi ne, amma da tun na tsufa a gidanmu." Bata rufe bakinta ba ta ji su a bayan ta ya rungume ta tsim. Dan sosai ta sanya masa kasala. Suna facing juna ta cikin mirror, idanunsa limshi. A hankali tura hannunsa cikin hijab ɗinta, yana yawo da hannunsa a lahirin jikinta. A hankali sake towel ɗin da ke jikinta, idanunsa limshi. Sosai jikin Ikram ke amsar saƙonnin da yake aika mata. Tsayuwa ke neman gagararta, ya tallabo ta sosai yadda ba za ta faɗi ba. Cike da tsageranci da duniyanci yana kankance idanu cikin raɗa ya ce, "Ni da ke mutuka raba, ba za ki taɓa bari na ba. Yanzu na fara zaman aure da ke, duk da cewa ni ma ɗin ba son naki nake ba." Kuzarinta Ikram ta jawo ta yi masa wani irin hankaɗa cike da tsana. Murmushin gefen baki suke na kallonta da mayin idanunsa wayanda suka canza launi ya ce, "Ki shirya mu tafi asibiti, umarni nake baki ba shawara ba." "Ba zan je asibitin ba, idan har da kai zani gara na mutu da ciwo. Ina ma a ce zaka sayar da na tsane ka. Da ko kusa da ni aka ce ka zo ba za ka taɓa zuwa ba saboda yadda nake jin ka. Rabuwa da kai kuwa kamar na yi na gama ne, ka zuba idanu ka gani, hakika baka san wace ce Ikram ba, amma zaka san nan gaba kaɗan." Ikram ta faɗa idanunta wajen rantsa idanunsa akan mai tare da sakin ɗan murmushin da na rainin wayo ce. "Ina jiran ki a falo, ki shirya mu tafi asibiti," ya faɗa gami da fita. Ikram kuwa yana fita ta koma toilet ta ƙara ɗauro alwala ta fito don ta makara sallah asubahi. Sallar ta gabata tana idarwa ta bi lafiyar gado don ba ta da lokacinsa. Akram da ke dining har ya gama break shiru ba Ikram. Miƙewa ya koma ɗakin ta, kwance ya same ta saman gado idanun ta rufe kamar mai bacci. Amma a zahiri ba baccin take ba sosai takaicinta ya fara rufe Akram ɗin, ya fara gajiya da halinta na yanzu. Ya ce, "Oya, tashi ki sauya kayan yanzu da mu tafi asibiti." "Na ce maka babu inda za ni. Ba zan bi ka mu tafi ba, ni kaɗai ma zan iya zuwa asibitin, ai ba sai da kai ba." Dan murmushi Akram ya gane nufinta na son guduwa ta bar sa, wanda baya jin zai iya jurewa hakan ko da wasa, duk da cewa baya jin santa. Durowa ya buɗe ɗauko wata doguwar riga ta lace sky blue. Ya tako bakin gadon ya ce, "Ko ki tashi ki sauya da kanki ko yanzu na sauya miki da kaina, kuma kin san zan iya," ya faɗa cikin ɗaga mata gira saman gira. Amsar kayan ta cike da tsiwa ta ce, "Allah ya sauke na tsaya kana samun kaya. Ka fita don Allah, zan sanya kaya. Ka dai san ba zan sauya kaya a gaban ka ba ko? To na ji, zan fita, amma kar ki jima, okay?" Ya fito daga ɗakin yana falo yana mai kai kawo jiran ta kammala shirin ta fito. Layin Nawaf ya kira, bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, "Kana asibitin ka?" "A'a, ina nan wajen aiki, ya aka yi ne?" "Zan kawo yarinyar nan ne ba ta jin daɗi." Yar dariya Nawaf sake ce, "Allah ya sa mu ji alheri. Yanzu ni ma zan bar asibitin, night duty ne yaushe ya sanya mu haɗe a asibiti na." Okay. Fitowa Ikram ta sanya cikin hijab ɗinta har ƙasa sosai, shigar ta ta ƙawata masa ita. Dan wani irin mugun kishin ce yake ji mara dalili wanda ya sa shi kansa bai sani ba. Dining ta nufa, ruwan tea kawai ta iya sha sai ƙamshin Akram da ta shaƙa cikin hancinta. Hannunta ta kama tana mutsu don ƙwace hannunta.
Hannunta ya kama tana ta mutsutsu don son ta ƙwace hannunta. Suka fito compound, da kansa ya balle mata murfin mota ta shiga. Shi ma ya shiga, direba ya ja mota suka tafi. To a compound ɗin asibitin Nawab direba ya faka motar da kansa ya zagaya ya balle mata murfin mota. Gami da kama hannunta gami yana murzawa a hankali. Duk yadda ta so ƙwace hannun nata kasa ta saboda yadda ya riƙe hannun nata. Yana murza har suka karasa office ɗin Nawab ɗin, wanda shigowarsa office ɗin kenan sanye yake cikin kakinsa shi ma dan daga asibitin sojoji ya taho nasa. Murmushi sake yana cewa, "Manyan baƙi, sannun ku da zuwa." Haɗe fuska Akram Nawab na murmushi ƙasa ƙasa ya nuna musu wajen zama. Gaishe sa Ikram ta ya amsa a taƙaice ce, "Madan, ya gida?" Baya buba fallasa Ikram ta amsa masa da "Lafiya lau." Dan tana ganin mutuncin Nawab ɗin tunda suka zo gida gab da biki ya ce tun lokacin da suka zo gidansu gab da biki. Ya ce, "Me ke damun ki?" Cikin sanyin murya Ikram ta ce, "Yawan tashin zuciya, kwana da zazzaɓi, baki ɗaya bana gane kaina." Oke, rubuce rubuce ya ɗauki table phone da alama kira yake, bugu da aka ɗauka daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Sister Faida, ki zo yanzu ki same ni a office," ya faɗa gami da ɗaukar abin auna BP ya ce, "Ba na hannunki." Miƙa masa hannu Ikram ta. Akram na kallon su da ƙasan idanu ya ɗaura mata hannu yana matsawa gani yadda jinin ta yi mugun hawa. Abin ya ɗaga Nawaf hankali, za mu abin ya a hannunta ya ce, "Kina cin gishiri da yawa ne?" Girgiza kai Ikram ta ce, "A'a." Okay. Jim sai ga Sister Faida ta shigo yana kallon ta ya ce, "Ku je da ita ta yi fitsari ki auna." Jinjina kai Sister Faida ta ce, "Mu je ko madan?" Miƙewa Ikram ta bi ta a baya. Dariya Nawaf ya sake na kallon Akram da fuskar sa ke turbine ce, "Ka san bana son iskanci, me ke damun ka ne? Tunda na shigo sauyin da riku kake yi, shi yasa fa ni bana son saka cikin harkata." Lumshe idanun Nawab yayi na shafa gemunsa cike da shakkiyanci yana guntse dariyar da ke neman ƙwace masa ya ce, "Wato ka san wani abu, baka da dama, tsalle ɗaya kai amma har ka ajiye result. Yau zan ga ƙarshen ƙiyayya." "Hau, ya ma tsaya hakan ya faru?" Akram ya faɗa cikin sigar tambaya. Dan murmushi Nawab ya ce, "Bar dai madan ta fito mu ga result ɗin me ya ba da tukunna, amma ko dai menene abin farin ciki ne. Amma dole ka dinga kula da yarinyar mutane domin jinin ta na mugun hawa, kar ya mata illa." Taɓe baki Akram yana ci gaba da latsa wayarsa dan ya lura Nawab na da matsala. Ikram na bin sa Rufaida ta bata abin gwajin ciki ta faɗa mata yadda za ta yi amfani da shi. Ta amsa ta shige toilet ta fito ta miƙa su Sarfaida ta amsa tana murmushi tana rubuce rubuce ta ce, "In gona takardar ki ba doctor idan kin koma office ɗinsa." Amsa Ikram ta koma office ɗin Nawab. Hira ta same suna yi waje ta samu ta zauna a natse ta miƙa wa Nawab ɗin ta ce, "Gashi sister ce ta ce na baka." Amsa yana kallon takardar, ai dama ya sani, kawai dai dan ya tabbatar ne. Murmushi ne ya ƙwace masa mai kyau yana kallon Ikram da Akram wayanda suka zuba masa idanu ya ce, "Dole a bani goron albishin ko da zan faɗi mai result ɗin nan ya nuna." Ikram da ke zaune kasa fahimtar nufin Nawab ne. Akram ya ce, "Ni ka bana son shirme Nawab, ka san kan hanya aiki nake. Me ke damunta ne? Na faɗa ma sai an bani goron albishir ko dan na ji zan baka duk abin da kake so, amma yanzu faɗa me ya damuwa." Ba komai ba ne ya face Ikram na ɗauke da juna biyu na wata 2. Sosai ƙirji Ikram ya buga da mugun ƙarfi kamar zai fasa ƙirjinta ya fito. Mutuwa zaune na wucin gadi Akram yana maimaita kalmar da Nawab ya faɗa. Akram na da ciki, idanunsa waje sosai jikinsa ya mugun sanyi. Murmushi ne ya ƙwace masa dan lokaci ɗaya son cikin ya shiga zuciyarsa. Cikin jikin Ikram sosai murmushi ke ƙara ƙwace masa. Yana kama bakinsa. Shine zai zama daddy, girma ya hausa kenan. Ikram da ke zaune hawaye ne suka balle mata cikin tsantsar tashin hankali ta ce, "Ciki, ciki," wata irin murya cikin wata iriyar murya juyawa suka yi a tare suna kallon juna. Miƙa Ikram ta cikin tsantsar tashin hankali jin furucin Nawab wanda a ƙwaƙwalwarta ta kasa ɗauka. Cikin mintuna da bai san cikin mutumin da bai san darajar ta ba take ɗauke da shi, cikin mazinaci, cikin ɗan shaye-shaye, mai abin cikin ta zai kira ta da shi? Wani irin uba su baba suka zaɓa wa ƴaƴa nan? Girgiza kai take tana shafa cikin ta cikin tashin hankali tana ja baya. Hakan ya sanya Akram da Nawab miƙewa. Bakinta na rawa ta ce, "A'a, ciki a'a, ba zai yiwu ba. Kaga Nawab, daidai za a yi ka cire min wannan abin da ke ciki na dan bana son sa, na tsane sa, bana son sa, ka raba ni da shi." Ikram ta faɗa cikin sakin matsanancin kuka ta ce, "A'a, ba zan taɓa ba. Ban zaɓa abin ciki na Akram a matsayin uba ba, bai cancanci ya zama uban ƴaƴana ba." Hada hannuwanta Ikram ta sosai take jikinta ke rawa. "Ka ga Nawab, dan Allah ka cire min cikin nan, dan Allah bana son sa." Akram da wani abu ya tokare masa wuya mai mugun ɗaci da gaske Ikram take bai cancanci ya zama uba ga 'ya'yanta ba. Bai taɓa jin zafin abubuwan da yake aikatawa ba sai yau da Ikram ke jifan abin da ke cikinta da kalmar bai cancanci ya zama mahaifin abin da ke cikinta. Idanunsa ya lumshe dan sosai yake jin zafin furucin Ikram ɗin. Ga kukanta da ke ratsa ofis ɗin. Ta kai a hankali zai karasa gabanta a tsawace ta ce, "Kar ka matso kusa da ni. Da na haihu da kai gara na mutu ban haihu ba. Ni kawai a cire min abin da ke cikina, bana so. Daga cikin har mai cikin bana son ku, a raba ni da shi." Nawab ya ce, "Kin ga Ikram, zancen cire ciki duk bata taso ba. Idan Akram na maki abin da baki so ne da.
Da zaran kuka zauna kika gwada masa baki so, zai daina. Bai kamata ki hora su ta hanyar zubar masa da ciki ba. Ko mai halin me laifin abin cikin ki? Cikin naki hanyar aure aka same shi, duk da cewa ga irin matsalolin da aka samu ko, amma ke dan halalin mijinki ce, kuma abin da ke cikin ki dan halas ne. Me yasa kike so a zubar da cikin Ikram? Duk abin da zai yi, duk abin ai bai zafi haka ba, kuma shi ma ai yana son abin da ke cikin naki. To ni bana so Nawab, kawai ka cire min. Na ga cikin na a cikin jikina yake ko kuma na ce bana so. Ba dan kar na yi baki ba da sai na ce ba lallai abin da ke cikin jikina ya albarka ba, dan babu wani abu da ya nuna albarka a ranar da na samu ciki. Ni dai a cire sa, bana so. Akram da ransa ya kai kololo ɓaci ya waje da sauri. Nawab ya bi sai sha gaban sa, idanunsa wanda suka canza launi zuwa ja ya zuba Nawab cikin rawar cikin kawar da kai. Nawab ya ce, "Na san ka Akram da sauran fushi, ina roƙon ka yi haƙuri da ita idan har kana son abin da ke cikin ta. Yarinyar nan ba ta da lafiya wallahi, ana iya rasa ta ita da abin da ke cikin ta. Idan wani abu ya dame ta, ka lallaɓe ta ku zauna lafiya. Na san duk abin da take na ɗan lokaci ne kuma za ta bari." Limshe idanunsa Akram yana mai cizon leɓɓansa na ƙasa ya ce, "Duk laifi na da na dawo gida ranar da ban dawo ba, ba yadda za a yi yarinyar nan ta kalli tsabagen idanuna, ban cancanci zama mahaifin 'ya'yanta ba. Haushin kaina nake saboda duk laifin na ne da na dawo gida a lokacin." Akram ya faɗa yana mai zama a sai ɗaya daga cikin kujerun da ke farfajiyar asibitin. Shar sai ga hawaye kan fuskarsa. Rintsa idanunsa cikin raunin murya ce, Da gaske take ko nawa ban cancanci zama uba ba ko? Saboda ba ni da hali mai kyau. Kuma gashi Allah ya ɗaura mun son ganin abin da za ta haifa. Ina son cikin nan Nawab, ina son sa." Akram ya faɗa yana sakin kuka. Rungume sa Nawab ya ce, "Ka cancanci ka zama uba mana, kuma za ka zama ma. Ina da tabbacin za ka zama the best daddy on earth. Ita ma za ta so abin da ke cikinta. Babu yadda za ta kyamaci abin da ke cikinta. Fushi take dai da kai na ɗan lokaci ne kuma za ta huce." Ka tabbata I'm gonna be the best daddy? Of course yaya. Murmushi Akram ya sake ce, "Zan yi komai dan bebin cikin ta, zan yi duk abin da zan yi dan na zama good daddy yadda take so, amma ta daina cewa a zubar da cikin nan, bana son jin hakan, baya min daɗi." Dan murmushi Nawab ya ce, "Zan shawo kanta yanzu, zan fito da ita dan na kulle ta a cikin office ne." Akram na kallon Nawab ya miƙa ya koma cikin asibiti. Zaune ya same tana kuka, miƙewa ta tana ganin Nawab ta ce, "Za a zubar da cikin nan Nawab?" Ya faɗa cike da ta faɗa cike da yarinta. Nawab ya ce, "Za mu duba mu gani idan za a iya zubar da shi. Karki wanda mu zan baki magunguna wanda cikin zai zube cikin sauƙi." Shi kansa Akram din ma bai sani ba. Taimakon ki zan tunda baki so, kin ji? Taimakon ki kawai zan tunda baki so, ina dalili? Jinjina kai Akram ne tana goge hawayen fuskar ta ce, "Na gode Nawab, amma wallahi bana son cikin nan." Magunguna Nawab bai bata da faɗa mata duk lokacin da za ta sha. Ta amsa tare da godiya ya ce, "Mu je, yana jiran ki waje. Please ki daina kukan nan, zai iya cutar da ke. Idan kuma kika dage da kukan, maganin da na baki aikin sa na iya yin rauni. Dole ki cire damuwa ki sha magani da zuciya ɗaya, okay?" Jinjina kai Ikram ta ce, "Duk abin da ka ce na yi zan yi wallahi, dan bana son cikin nan." Da kyau. Tare suka fito da Nawab kanta har ƙasa, har lokacin hawayen idanunta sun kasa tsayawa. Wani abu mai mugun ɗaci ya tokare mata wuya dan ba ta da maraba, dan ba ta maraba da cikin jikinta ba sam. Akram bai cancanci zama uban 'ya'yanta ba. Istighfar Ikram ke jera a cikin zuciyarta domin bata san laifin ta ba da Allah ya zaba mata Akram a matsayin miji ba. Tunda suka tunkaro sai tsira lafaffen cikin ta idanunsa wanda ke cikin hijab, jin zancen yake har yanzu kama a mafarki. Kuma dai menene, yana son ciki, yana son ganin mai za ta haifa masa, musamman idan yaran suka yi kama da ita. Lumshe idanunsa ya ganin sun karaso da sauri Ikram ta gaba ta buɗe mota ta shiga tana sakin kuka. Akram da Nawab dan tsayawa suka yi suna tattaunawa, sannan ya balle murfin mota ya shiga. Direba ya ja, Ikram na gefe tana kuka ta takure waje guda. Bugun harshen Akram din ne ya rufe ta, hannunta na kan cikinta. Ta kasa yarda da cewa ciki gare ta da gaske, idan ko harshe din ne ta tsani cikin, ba ta son sa. Akram ko kallon ta yake ta wutse idanunsa, yana jin tamkar ya jawo ta jikinsa ya shafa cikinta. Yana son jinta a jikinsa. Yana son ya shafa cikinta ya ji abin da ke cikin nata, duk da cewa bai isa motsi ba, amma zai so ya yi feelings abin da ke tattare da ita wanda za su haifa din. Har suka isa, kowa da abin da yake saka. Direba na fakin. Ikram ta fita da sauri tana sakin kuka mai sauti, ko ganin gabanta ba ta yi dan cikin sauri take tafiya. Ta faɗo falo, Baba Asabe na mata sanda da dawowa, ko sauraron ta ma bata yi ba. Ta cikin bedroom ta mai da ƙofar ta rufe gam, ta zauna bakin ƙofar tana sakin wani irin kuka tamkar za ta shiɗe. Ita kam ba ta so hakan ba kwata-kwata. Me yasa za ta samu ciki kuma da Akram a matsayin uban 'ya'yanta? Hakan na nufin ta ƙara nisa da Habib kenan? A'a, dole ta koma Habib ɗinta. Shi ya cancanci zama uban 'ya'yanta, shi dace zama mahaifin 'ya'yanta, mutum mai dattako da sanin ya kamata. Me yasa kaddara ke mata haka ne? Kuka ta kuma saki ta da watsi da kayan da ke saman dressing mirror ɗinta. Kayan ɗakin ta shiga warwatsawa. Akram da shigo shi bedroom ɗin kenan, da sauri ya jiyo ɗakin ta jin irin watsin da take da kaya shi da Baba Asabe. Murda ƙofar ɗakin ya ji ta gam, da ƙarfi yake tura ƙofar ɗakin yana ƙwalla mata kira.
Tana ci gaba da fatali da kayan ɗakin ta. Wata irin bangaza yi wa ƙofar ɗakin ta buɗe. Duk abin da Ikram ta rarumo watsi take da shi har ta kai tana samun Akram. Tarewa yake da hannunsa yana shigowa ɗakin a kausashe ce, "Ikram, stop this madness." "I will never stop it till na zubar da abin da ke cikin cikin nan na Akram. Don't hurt our body, our baby, Ikram." Wani murmushin ta kai ce Ikram ta take cikin tsiwa ta ce, "Our baby? Your baby, your baby dai, don't mind. Kuma kai ma din ba za ka taɓa zama mahaifin abin da ke ciki na ba. Dan sai na zubar da shi. Baka dace ka zama mahaifin abin da ke ciki na ba. Baka cancanci zama uba ba." Ikram ta faɗa cikin sakin kuka tana zauna can ƙasan gado. Gashin kanta watsi tana gunjin kuka. Da idanunsa yake bin ɗakin yadda ta haukata sa. Duk wani abu na kwalba ta fasa shi, a hankali yake takawa har ya ƙarasa inda take zaune. Ya ɗan duka shi ma cikin murya mai matuƙar taushi ya ce, "Ikram." Ɗago jajayen idanun ta ta watsa masa su, lumshe idanunsa ya ce, "Faɗa min duk abin da ke so, amma ban da salwantar da rayuwar abin da ke cikin ki. Wanda bai ji ba bai gani ba. I'm ready to be a good daddy on earth. In fact ma dan sunna ne wanda muka samu ta hanyar aure. Please stop hurting my baby. Ina son ki samu, ina son sa. Ki faɗa min duk abin da kike so zan maki for my baby safety." Ikram da ke kallon su cikin da kake muryar ta ce, "Ina so ka sake ni." Da ƙarfi ƙirjinsa ya buga jin farcen Ikram ɗin. Kallonta yake kasancewa ta kawar da kanta, wani abu na tsarga zuciyarsa sosai, ƙirjinsa ke ƙararrawa. Yana bugawa pat pat. Saliva ya haɗiya kut cikin kwantar da murya ya ce, "Zan miki yadda kike so, amma da sharadi sai kin haifa min abin da ke cikin ki cikin ƙoshin lafiya, sannan kin ban dama na yi duty na a matsayin na abin da ke a matsayin na uban abin da ke cikin cikin ki. I promise zan baki abin da kike so." Kallonsa Ikram take tana ɗan jin salama, kenan zai sake ta nan da wata 7 auren su zai ƙare kenan. Ta ce, "Will you keep your promise?" "Yes, I will. I promise you, da zarar kin haihu. Ta zo ki zo ki zauna ki bani dama na yi duty na a matsayin baby na." Kama hannun ta da ke zubar da jini ta zauna bakin gado. Ya fita jim sai gashi ya dawo da first aid box, hannunta ya kama ya sa cotton yana goge mata jinin hannunta. Ya kara ta saki tana tsaye da hawaye, hura mata iskar bakin sa yake mai sanyi. A hankali tana lumshe idanunta har ya kammala mata dressing din yana kallon ƙwayar idanunta. Sosai jikinta ya sanyi da furucinsa na cewa zai sauwaƙe mata da zaran ta haihu. A ganin sa babu abin da zai iya ba zai iya ba saboda son ganin abin da za ta haifa masa. Tashin hankalinsa ɗaya ne, shi mutum ne da baya wasa da alƙawari, kuma ya ɗauka ya zai yi da alƙawari duk ranar da ta haihu nan da wata 7. Zufa ke kare masa duk da AC da ke ratsa cikin ɗakin. Yana kammala mata dressing ya kama hannunta duk da tana turje masa ya ce, "Kuma baby sake, please." Ɗauka ɗaya mata cak kamar baby har lokacin tana share da hawaye bedroom ɗinsa da ita. Ya ce, "Ki shiga bathroom ki watsa ruwa ki ɗan zauna a nan kafin a gyara ɗakin naki tunda ya ɓaci ko." Jinjina kai Ikram tai, ko babu komai ta san yanzu auren su ya kusa zuwa ƙarshe. Shafa cikin ta hankali tana tunanin ya abin cikin da zai waye gari ya samu kansa da uba kamar Akram. Ya zama mata dole ta yi amfani da cikin ta wajen canza masa ɗabi'unsa. Ko tana barin sa dole shi ma ya ɗanɗani kuma da za ta bar sa da ita wadda babu magani. Rage kayan jikinta Ikram ta shige toilet haɗe da ruwan wanka, ta samu bathroom da ruwa masu daɗin ƙamshi da kuma ɗumi. Shiga cikin ruwan ta lumshe idanunta, ƙamshin ruwan da shower gel ɗin da Akram yake amfani da shi ta using da shi yana ratsa ko ina na jikinta, har wani bacci ne ke fuskarta saboda daɗin ruwa. Sosai take jin tana samun wata dama da za ta ladabtar da mami da kara tunda ya bari ta gane yana son cikinta. Ta daɗe cikin toilet ɗin inda yake ajiye bathrobe ɗinsa, ta sa hannunta ta ɗauka ta sanya a jikinta, ta naɗe gashin kanta da towel ɗin ta ɗauro alwala ta fito. Knocking ƙofar ɗakin da ake yi ne yasa Ikram cewa "Shigo", dan ta san ba Akram ba ne ba, dan shi ba ɗabi'arsa bace ba knocking ɗin ƙofa idan zai shigo ɗaki ba. Baba Asabe ce ta shigo, hannu ta ɗauke da tray na abinci da kayan marmari, gefe ta aje tana cewa, "Ya jikin naki ranki daɗe?" "Da sauƙi Baba Asabe, Allah ya ƙara miki lafiya." Ikram ta amsa da amin. Baba Asabe ta ce, "Ga abincin ki nan, yallaɓai ya ce a kawo miki nan." Baba Asabe ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Ikram ta ce, "Baba Asabe, ki biya ta bedroom na ki ɗauko min hijab da kayana, nan babu kayana." To abincin da Baba Asabe ta aje ta ɗaura saman cinyar tana cin fruit ɗin cikin nutsuwa dan shi kaɗai ne ta fi so. Tana tsaka da cin abinci ne Baba Asabe ta dawo riƙe da kayan da Ikram ta umarce ta kawo mata. Amsa ta ce mata, "Nagode. Baki buƙatar wani abu?" "A'a, bana buƙatar komai." "To shikenan, idan kina buƙatar wani abun ki min magana." "To baba." Miƙewa Ikram ta koma toilet ta kuskure bakinta ta dawo ta shirya cikin riga da skirt na atamfa. Ta zumbula hijab ta gabatar da sallah, tana nan zaune saman dadduma tana lazumi har aka yi sallar la'asar. Tashi ta gabatar bayan ta idar ta bi lafiyar gado sakamakon magungunan da ta sha. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.